Madalla, mun dawo za mu ɗora a cikin shirin Kaddara ko Ganganci. Asma'u Kano, Baby Nice ta koyi na basal gida gida, ƙasa ƙasa, duniya baki ɗaya ke tare da ku a daidai wannan lokaci. Barkanmu da arzikin juna da kasancewa a cikin wannan shiri na Kaddara. A wannan labari namu mai rikitarwa wanda ya ɗauki wani sabon salo, labarin bazawari mai gaskiya da riƙon amana, yadda labarin shi ke ta rikicewa. Muka shiga cikin wani yanayi na ruɗewa. Ni da masu sauraro na mun tsaya ne a inda kake ba mu labarin cewa bayan ta kwana 2 zuwa 3 ka kira ta, ka ƙara shi mata kana nan akan bakarka akan zancen nan da wannan yarinyar, me yasa ta ce ƴarka ce, waye babanta, kana dai da tambaya. Menene ci gaba da ta'azzarwa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
La hadiya lana gairuka ihdina siratal mustaqim. Saboda haka daga jin wannan bayan kwana 3 sai na kira wata, kin ga duk inda mutum yake ai ya shiga cikin hayyacinsa. Yaya garin, yaya abuwa, ita wallahi wannan abubuwa da ake ba ma shi wannan yarinya ta wace.
Ka gaya mana ka ce a shirin da ya gabata mun ji inda take ce maka lokacin da ka zo ɗan nan wata rana ɗan nan dai haka dai shine aka yaka kace a ina, kace yaushe.
Eh, kuma ki sani Asma'u fa, duk wani tactics irin na faman abu na yaudara da ɗaukar hankali.
Hanyoyi.
Na ga miki ko za ki tuna a baya shekara ta ɗaya da kusan dindi tsakanin ne da idan na je zance tana nesa ina nesa.
Ka kiyaye.
Babu wani abu. Yau abin da kai ta ce cewa wai lokacin da aka kawo wannan kuɗi, kin gane ko, ai tsakanin kawo kuɗin da tarewa ai bai fi wata 3 ba ne zuwa 4, tsakanin wata 3 da wata 4.
To kuma a lokacin ne za a haihu?
Wai a wannan lokacin wai na riga na kawo kuɗi kamar yadda take faɗi cewa na kawo kuɗi ne ina ganin shine ne amfani da wannan dama.
Kaddara ko ganganci.
Ah, to.
Sai na ce to kin ga ya ɓarawa hannun mata ai ba shi da fita, ko ba haka ba?
Sanan.
Ce to shi kenan.
Zai sha kwakwa zo dai.
Saboda haka ni dai yanzu ina ganin wannan fa duk babu abubuwa da muka yi, babu mahalukin da na gayawa. Ita ma bata faɗa kowa ba. Muka zauna muna faman abu da ta dawo gida sai na ɗauki gaba da cewar to maganar ciyarwa da in kore ta, in sallame ta. Sai na ga Asma'u idan na sallame ta na farko to information ɗin da zan sama, bayanan da zan sama a gurinta yadda abubuwan suke ba zan same su ba. Kuma sannan zai zama magana za ta zama ta yaɗu, ai yaya an yi aure kaza ya sallame ta kaza kaza kaza.
Sai a je abinci kuma wancan zan.
Saboda sai kawai sai na shiru. Ni dai kullum ina gaya wa Allah ba ni da mafita, Allah shine mafitata.
Gaskiya.
Allah ya bani mafita. Kina ji na?
Ina jin ka.
Kamar yadda kake cewa a jefar da yarinyar nan, ai ita zuwan ma da naje na kai yarinyar nan gurin ai bata so ba.
So tai a yadda.
A yadda ita a halaka yarinya a yadda ita.
La ilaha illallah.
Na ce wallahi billahi lazi idan Arafa, filin Arafa za a taru, ta ce wa in sai da a yadda yarinyar nan wallahi ba za a yi ta ba.
Kaki.
Inda a zuciya ce inda kika guzurin ta kuwa za ki sai inda kika samu yarinyar. A zuciyata nake faɗi wannan. Saboda haka muka dawo na ga mata ta ce to sai na ɗauki gabarar ba ta ma abinci.
Ko mu kyautatawa.
Babu wannan, kawai ana zama ne zaman doya da manja. Ita kuma yarinya tana can. Da ta yi tunanin cewar a je a ɗauko ta za ta kai ta social welfare ta ɗauki nauyi.
Ana kula da. To. Ta ce musu ne.
To kuma ba ita ta sani ba.
Ta tsara zance.
Yawwa, na ce tana magana cewa abu na ce a ke da ki nemi ƴar kan hanya ce.
Ka ta je maganin can ta yadda ita.
Dan me zan ce mata ƴar kan hanya? Ta fara kuka cewa ita kan hanya. Ta dai ta ga abu da ce muna cikin haka muna cikin haka Asma'u. Allah da ikonsa da na ce to shikenan ba matsala ba ce. Babu komai. Allah ya raya ta. Ko ba haka ba? Mu je za a kai ta social welfare, idan an kai ta social welfare ma a je abu. Sai ki ɗauki nauyinta ni ma in ɗauki nauyinta. Ko ba haka ba?
Ka ce mata.
Eh, na ce mata.
Sai ta saki jiki da ni.
Yawa.
Da ta saki jiki da ni, sai na ce mata to muna hira, sai na ce mata wai garin yaya kika bari har cikin nan ya kai haka?
Shi ne.
Sai ta ce cewar ai wallahi tallahi wannan cikin ita ma bata san da shi ba, sai da ta riga ya riga ya abu ya sannan ta abu. Ce to yanzu an taɓa cewar yanzu idan ciki nawa ne a ce cewar tun daga farkon ciki har ƙarshen sa sai a ranar da aka ce aka tare za a ga cewa a ce cewar ciki na ne.
Za a ga Shi ne.
Eh, wai ai abin da yasa ina so mu rufa wa juna asiri ne.
Kaddara ko ganganci.
Wani irin mu rufa wa juna asiri? Ke ki dubi Allah tsakanina da ke, akwai wata mu'amala ta taɓa bayuwa ta wadda za ta bayar da aure?
Ai gara ki ce rufa miki asiri mu zo mu ga yadda za a yi a rufa juna asiri.
A'a, ai ta tana ganin wannan shine mafita. Ai idan bata lankaya min ba ya za a kenan? Ai shine wannan mafita a gurin ta ki gani. Saboda haka ta ce to ya aka yi, zai ce cewa ai wallahi tun daga wannan lokaci ne cikin nan ina ba ma abu na je. To dama a wannan lokaci ba na man cewa ba kawunta ɗan uwan babarta ta je ta ga mata, tunda kin san na ga mata ni kuma abin da na duba somehow ba ta da uwa.
Ka duba maraici ba ta da kowa.
Ba ta da uba. Wallahi alazim na duba ba ta da uwa, ba ta da uba, kuma mijin nan nata ya ga kuma yaya. Idan ne tolerating ɗinta baya daga cikin laifin da zai zama cewa kin ga ai ba shirka bace. Ballanta na ce cewa Allah ba zai gafarta mutum ba.
Gaskiya.
Amma zunubi ne babba, kaba'ir ne. Eh, sai na ga cewar idan na yi mata wannan sutura, eh, Allah ne ma zai suturta ni, amma da tun daga farko zan kaɗa ta.
Ƙwarai.
Sai na ƙyale ta. To idan sai ta zama mun karangaren bakin tulu a kar ka a kar tulu. To ni kuma wani abu da Allah ne riga ya Asma'u, kin sa wannan ne ta tsare da kar ta mutu.
Shi ne kawai.
Idan da ta mutu to da matsalar ba karama ba ce. Sai dai kuma Allah cikin hikimarsa shi ya san yadda zai kawo min mafita.
Wai a gidan nufinka?
A'a, a wannan tsutin da ta tafi.
Na gane.
Da ta tafi can gurin haihuwa, ta haihu akan
A wannan gida.
A wannan gida. Kin ga idan da ta mutu ya kike gani?
Gaskiya. Sai a tunanin ko kashe ta ma.
Ai ba abin da zai sa cewa za ci cewar wannan juna biyu nawa ne, kuma na je kowa yayin abu na an ta mutu.
Inna lillahi.
Rayuwar nan da ruɗani a cikinta.
Sai na dawo Asma'u dai har abu hankali na dukkan bai kwanta ba. Kuma su cin gidan duk ba wanda ya sani, ba mahalukin da na ga abu. Amma kullum idan na tashi tsakiyar dare ina ga Allah. Kin san wani zubin idan Allah ka roki Allah sai lokacin da ya so zai kama mafita.
Haka ne.
Wani jarabawa sai ka kodu sannan kuma sai a baka mafita.
Sosai.
Saboda haka sai muka dawo. Sai ta ce mun ai wannan magana wallahi.
Kawun.
Eh eh.
Ka ce kawunta da ta gaya.
Eh, kawunta kai kafin wannan ɗaurin aure ai ya ba ta kuɗi da za ta je ta yi kayan ɗaki su furniture su menene sauran su, ya bata wasu kuɗi masu ɗan nauyi. Saboda haka sai ci to ke garin yaya a cikin ce ciki nawa ne, kike ce mun kuma gashi yanzu yanzu nan kike cewar kuma a'a ai tun daga lokacin da na samu cikin nan ban iya gaya maka ba, saboda me? Saboda ina tunanin asiri zai tono. To ai yanzu ga gashi ya tono. Sai ta baki sai ce mun to kaji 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 ga abin da ya faru. Sai ce me ya faru? Ta ce wallahi ita tun daga cikin nan akwai wata ƴar uwar babarta, ita ce ta je ta mata asiri, saboda haka cikin nan kawai sai ganin sa ta yi, ita ko al'ada ba taɓa yi ba.
Kaddara ko ganganci.
A a a.
Ko al'ada ba ki taɓa yi ba? Eh, ni kuma na ga miki ba duk bazuncin da nake zuwa da daddare nake zuwa, kuma idan na je kamar ƙarfe 8, 9, 10, matuƙa 10:30 na tashi.
Kuma duk wannan maganganun ba ka iya ƙoƙari ka ɗauka an kuna yi.
Eh, a'a, ai na ɗauka mun na ɗauka wani lokaci can baya. Na ɗauki wannan conversation ɗin ta waya da ni da ita.
Na gane.
Amma lokacin mun riga mun abu na ƙoƙarin in kai ta wata hukuma. To sai na rikodin ɗin wannan abu.
Na.
Ka gane, kin gane ko? Saboda haka sai ce cewa ai da wannan kawun nata ya ba ta ma ita ta so ta je ta zubar da cikin nan. Saboda haka ta je gurin wani ya ce eh ya yadda zai zubar mata wannan ciki.
Amma sai an ba shi kuɗi rokash ₦40,000, sannan zai zuba mata da ciki.
Wata 9.
Wata 9 zai zuba mata a wata eh kafin ka a'a ai kafin ya kai ga aure, kafin ya kai watanni.
Gabanin auren kafin ya kai wannan adadin watanni. Wannan watanni ga haihuwa.
Eh, saboda haka zai zuba mata da ciki, zai bata, za ta ba shi ₦40,000, sannan za ta ba da ₦10,000 kuɗin wanda zai je makabarta ya binne wannan yaro.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To rabu da wanda Allah ya riga ya sa sai ya taka ƙasa, sai ya taka.
Haka.
Ko wuya ko daɗi. Take ba ga mun fani da ita a wannan zaman da nake. Saboda haka ta ga idan ta je gurin wannan zubar da ciki, to kuma cikin gidansa, tunda gidan da take taure tana tare da wanta ne da matarsa. Wanta da matarsa take tare a gidan, suke tare.
Su ma duk ba su sani.
Duk a ki rabu da su, sun sani. Sun sani a ce mace tana cikin gida a sama'u, ‘yan uwarta mace da wanta wanda suke cikin gidan duka ba su iya sanin cewa tana wata 9 ba, kuma haihuwar ta ‘ya'yanta uku.
Kuma mai aure? Ta, mu je dai. Sai ta tunani.
Ba taɓa sani ba. A ce mace tana cikin gida, yayyanta suna fama abu da sauransu, a ce tana da ciki, duk waɗannan irin al'adu na ciki duk ba sani ba. Saboda haka sai ta ce min, sai ta yi wannan tunanin, sai ta ce cewa amma ƙarshe idan ta ce za ta je a yi wannan abokin, to ‘ya'yanta kuma shi ka wanda zai zubar da cikin ya ce amma sai ta zauna asibiti ta kai kamar kusan kwana 3 saboda kulawa da lafiyarta da menene.
Sai ta tunanin nan.
Saboda haka wannan dalili sai yasa ta ɗauka waccan hanya. Kuma likitan wai likitan ɗan uwanta ne ma, amma ta ce idan Allah a'a na mace wani abu ga miki ba. Ta ce ta taɓa yin wannan, sai take ga mun ai ta taɓa yin wani rashin lafiya, kuma wannan rashin lafiyar na sani.
Na gane.
Take ce mun ta yi rashin lafiya, amma rashin lafiyar nan nata wallahi tallahi ba ta da lafiya kaza kaza kaza. Har ma na je na duba ta, na sai mata lemo da ayaba a wannan lokacin kafin baya aure fa. To ashe a wannan ina zaton tana cikin wannan yanayin na laulayi.
Na laulayi.
Sai ta ce mun amma wai ulcer ce.
Na gane.
Kin san wasu suna faka shi ulcer ɗin nan, ana suna kariya da ulcer ɗin nan. Sai su ce ai ulcer ce. Ta jika kuka, ta jika menene duk waɗannan. Amma
Kin da aika yanayin alisan wani lokacin da aka kamar mai laulayi.
to sai ta ce mun ai ulcer ne. Bayan kuma kwana 2 sai ta ce wa ashe wannan abin da nake ba mu abu ashe ba ulcer ba ne. Wai mayu ne, tana tunanin akwai wani yaro ne mayu ika mata.
Ta ce duka dai.
Duka take ga mun, duk fa ban san da wannan ba sai da abin nan ya faru sai nake rikolin, nake dawowa nake fama abu.
Eh, duka. Eh, da kanka.
Eh, saboda haka sai ce to ai
Shi wancan kace ta ce wani ɗan uwansu malamin lafiya.
saboda ba dan uwansu ba ne, a kusa da unguwarsu yake. Saboda haka sai ya ce mata to shi ga abin da za a bashi. Sai ta ga waccan hanya idan ta ɗauka wannan ƴaƴan nata guda uku su ta kwana 3 ba ta kusa da su, a ina za su ci? Sai ta ki ɗaukar wannan.
To amma da sai auren a ina ta bai yaran? Ƙwaya uku.
Yau da ta auren kin gane ko guda biyu daman manya da ita ta ce za ta bar wa kakarsu wadda ta haifi baban su tana da rai. Guda ɗaya shi kuma idan ya zo mun zauna an yi kamar sati wata guda, yaron shi kuma zai dawo nan. Take ce mun ya nake gani zan karɓi yaron nan? Ce a na karɓi ma ɗan da yake da uba. Eh, ballantana kuma wannan maraya kuma na san babansa ya riga ya mutu.
Bari ɗin wanda ya rasu.
Saboda haka ba matsala ba ce. Asma'u ba ina ga miki fa shi kansa wannan auren fa da muka yi da wannan abubuwa mun yi muna akwai ƙaunar juna a tsakani. Kin gane? Duk da tana gida tana kira ni tana ba ma abu da matan nan ta ma ta haihu ba ko sai da ta zo ta yi mata wannan barka har da a tambata ma ta yi guzai a tambata duk Allah shi ba ka sani a wannan lokacin da cikin nata, tunda ai da tazarar haihuwar ta wannan tagwayen da ba ai yan watanni ne.
Barka. Duk a kunshe da nata cikin duka dai. Ta baka wannan labari.
Saboda haka sai take ga mu, saboda haka bata ɗauki wancan hanya ta aboshin ba. Saboda haka sai ta bi bokaye. Da ta bi bokaye sai suke gaya mata cewar za a yi mata aiki. Da bakin ta ba take gaya mun ba a cikin gidan muna wannan ɗan tsukin kwanakin muna ta bai ina binta.
Ka gane kada sabanta.
Eh, ina ta binta. Saboda haka sai ce cewar za ta je gurin bokaye.
Ta ji gurin su.
An ce za ta je ta samo turare, ta siyo turare, za a yi mata aiki. Kuma idan an yi aikin to ba wani mahaluki da zai iya tasar da maganar ko wani abu. An gama.
Kamar ya za ta haihu?
Kuma yarinya cikin zai za a danna cikin.
Eh, ba zai ta.
Yawwa, ma'ana za a danne cikin.
Na gane.
Ba zai taso ba har sai ya shekara ɗaya. Eh?
Eh, yadda haihuwa, eh.
A gidana sai ya shekara ɗaya. Ta ji ta ga masa cewar ga aure ya gabato, ga kuma tana da ciki.
Kaddara ko ganganci.
Sai aka ce za a yi wancan aiki.
Za a yi wancan aiki. Ga aure ya taso, tana so a danne ciki sai ya shekara guda tana cikin gida sannan ciki tashi. Ina ga miki ba. Ni da ita take gamin wannan. Saboda haka sai ta je ta samu bokan. Bokan ya ce to ga abubuwan da za a yi, za ta siyo turare zai mata aiki. Ta je ta siyo turare, aka je a danna ciki. To tana magana wannan sai na sake revising cewa wancan yarinya wadda aka kudindine ta da wannan kirtani.
Kirtani yawa.
Yawwa, to wannan magana da take faɗe ai ya bayi da wancan magana ya kirtani nan da aka ɗauke.
Eh, amma duk da haka sai da ta zo.
Saboda haka aka je aka yi mata abin da za a yi mata. Kuma a danne bakin duk wani wanda zai iya tasiri a kai. Kin ga ina daga ciki.
Gaskiya ne.
Kuma ina ga miki wannan abu ya yi min tasiri.
Tunda dai gaskiya tunda aka da aka ce gashi ka karɓa.
Na ga miki Ya yi min tasiri.
Abin da bokan yayi.
Kwarai kuwa. Amma daga baya Allah gafuru rahimu ne, in ga miki mu ci gaba da labari.
Taufa.
Saboda haka wannan boka da ya gaya mata aka kudindine abu. Wallahi tun da ta zo gidan nan na ga miki ni ku da Allah ya gafarce ni saboda na saba da ce wallahi wallahi ɗin nan ba shi da abu. Kin gane ko? Tun da ta zo gidan nan uffan wai in gani tun daga farkon wannan a ranar biki, tun da ranar bikin ma ni sai da daddare na je gurin ta. Tun da duk tana can tana fama abu. Kuma duk mafi yawanci wai in ga wai alamun ciki wallahi duk babu, ban ga wani abu ba. Kuma ban taɓa tunanin wani abu.
Tunda hankalinka ai ba zai kawo wancan ba.
To ina ga miki sai wancan magana fa da ranar da za ta tare na mance ban ga miki ba. 20,000 da ta bayas.
Da fenti.
Sai ya sake tuna min cewa wannan kuka da take yi ashe ina jin an gaya mata kuma EDD ɗinta ta kusa.
Ni da EDD.
Eh, abin haihuwa lokacin haihuwarta.
Na gane lokacin haihuwa.
Lokacin haihuwa ya kusa. Shi isa ta rikice na ce a bari bayan azumi ayi. Ta ce ita a'a. Ita ga naira 20,000 ɗin nan in je in cika ai fenti. Ai urgent ai fenti. Ta tare. Daga bayan na fa nake bayan wannan abu nake recalling. Ashe ita ta san wannan ta san haɗa lissafin da ta yi.
Ta haɗa
Saboda haka muka dawo mu dawo maganar yau take gaya mu.
Da kake take ta gaya maka
Saboda haka ta je an yi wannan da aka yi mutumin kuma daman tun muna ba ma ba tana cewa akwai mutumin da za ta haɗa da shi gurin addu'a, gurin harkar kasuwa da menene. Wallahi tallahi tana da wata 'yar uwa ma, kaka take ko baba take a gurinta, za ta kai ni gurinta ta yi mun addu'a da shaurin sun cito. Ban taɓa zuwa ta kai ni wani guri ba. Sai da na zo sai nake binta a hankali, sai take gaya mun ai wani boka shi ne ya mata aikin. Shi ya mata wannan aiki.
Ta gaya maka inda bokan yake?
Ta gaya min inda bokan yake.
Da kyau.
Saboda haka sai na riƙa bi. Ita fa waccan yarinya baki mun magana, yarinya tana can ana kulawa da ita.
Eh, ai
Madara nan da ta zo, tunda ta yi biki ba kuɗi, irin kayan kicin ɗinta da sauransu ta riƙa kwaɓe su tana karyar da su ana biya. Na ce to kuɗin madara da za a kai can. Tunda an kai musu yarinya ta ba da kuɗin madara. Wani zubin idan ta yi ba da kuɗin madarar ma ni nake ba da kuɗin madarar in ba ta kuɗin ji a baya. A kai a yarinyar. Da yarinya ta ɗan fara magana wata ɗaya muka yi za a je a karɓi yarinya. To ina ga miki a samawa ɗan tsofin nan da ta fara fama ana cikin wannan fa period ɗin fa. Sai ta fara fita. Kin gane fita? Idan na fita tun da dama kin ga ba wai ba magana aure ba ce. Kin gane?
Maganar zama kawai ake.
Yawa magana zama ake ba magana aure ba.
To.
Tunda muna magana cewar yaya za a yi, ita tana magana ya za mu magana wancan aure ce. Ai magana wancan aure tukunna sai an warware wannan matsala.
Gaskiya ne.
Amma muna cikin gida ba wanda ya sani, kuma ban taɓa zuwa wallahi in je in ga babanta ba inda na ga miki waɗannan abubuwa sun tasiri na wannan boka.
Kaɗai.
In je in ga ƴan uwanta ko ƴan uwana ko wani, billahi lazi ban taɓa ba.
Kai shiru.
In shu.
Kai da ita.
Saboda haka wannan warware matsalar nake so. Idan an warware kin ga daga baya sai mu je a ɗaura aure. Na san ya ba ta wuce. Saboda haka sai ce zai iya insisting cewar ita wannan fa ya ba ta wuce. Ce to shikenan. Sai na koma sai take fita. Yawa ina ga miki maganar gurin boka ko? Sai na san yadda na yi tracing ɗin boka.
Ka samu shi.
Na samo inda boka yake. Saboda haka sai ta koma wannan gida, sai ta riƙa fita. Abu wannan yanayi ba. Ta fita, kin ga ai su matan can sun san cewar ba na barin fita.
sun san ba ka Amma kuma ga wata.
Amma kuma ga amarya ta zo.
Sai shige da fice.
Eh? Sai a riga ganin cewar ai da sani na take wannan fita.
Haka.
Eh? Kin ga ba ni da mafita.
Babu.
Ni kuma dama muna ga miki abinci ba na bata abinci, ita take farauta abincinta.
Ta nemo abinta.
Ita take ba mu, 'yan uwanta ne suke kawo mata abinci. Ita ta ga masa menene da menene, tunda daman tana da wannan yara marayu, ai suna taimaka mata da abinci. To wannan abin ta sa yayyanta suna bata abinci. Kina fahimta ta?
Ina fahimta.
Saboda haka sai ta riƙa fita. Tana fita, kin ga su ragowar mata na, tunda ba nisa muke ba, ai abin da za su riƙa tunani cewar ai ita ce gaba, an fifita ta.
Ita an fifita.
Ni kuma duk ban sani ba. Duk da ƙarshe da Allah zai kawo ƙarshen abin. Ina tashi wata rana na fita, sai na iske wani shi wan ƙanin mijinta wanda ya rasu. Sai ya zo nan unguwarmu. Da ya zo unguwarmu sai yake cewa a ya zo gidanta ne. Na ce ai ga gidan nan. Na bar shi shiga ciki, suka tattauna abin da za su tattauna da shi. Sai na fito. Bayan na fito sai wata mata aka ce ita ma ta zo ta shiga gidan. Tana shiga, ni kuma zan fita, sai na shiga gidan. Ina shiga sai yake ce mun ai wannan yar uwar baban mu ce, kaza kaza kaza, wani maulidi za a yi ne, idan an yi maulidin duk shekara kafin mai aure dama ni nake zuwa ake yin abincin maulidin nan, kuma nake kula, kuma ina tafiya yanzu dama akwai yara, ko da su yaranka da wance da wance su tafi mu je da su su dan teka maulidin nan da sauransu. Na ce a'a.
Ta, a lokacin maulidi ya zo. Ga lokacin ya cin mana, tara shiri na gaba.